Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka sani, za a yi auren zawarawa a jihar Kano a cikin wasu kwanaki masu zuwa, wanda kuma kafin haka ɗin akwai abubuwan dubawa dangane da mace-macen aure da kuma abin da ya kawo tarin zawarawa a jihar Kano ɗin. Hukumar kula da haƙƙin bil'adama ta jihar Kano ta bayyana cewa a shekarar 2023 nan kaɗai, a cikin watanni 9, an samu mutuwar aure sama da 1,000 a cikin garin Kano, wanda kuma dukkanin wannan wato mutuwar aurarrakin idan aka bibiye su za a ga cewa ƙananan abubuwa ne suka haifar da mutuwar auren. Hukumar ta bayyana cewa ta anshi ƙorafe-ƙorafe daga ma'aurata aƙalla 1,080, inda daga cikin 1,080 ɗin ƙorafe-ƙorafen ma'auratan da ta samu, ta yi nasarar sulhunta wasu daga cikinsu, wanda wasu kuma daga bisani sun samu labarin cewa aure 999 ne suka mutu. A ɗaya ɓangaren kuma hukumar Hisba ita ma ta ba da alƙalumanta na mace-macen aurarrakin da ta samu a nata ɓangaren. Wani masanin harkokin rayuwar bil'adama ya bayyana cewa idan aka tattara rayuwar ma'aurata gabaki ɗaya a jihar Kano, mutuwar auren da za a samu sai ya fi aƙalla 2,300, inda ya bayyana cewa hukumar kula da haƙƙin bil'adama kaɗai ta ba da aƙalla mutuwar aure da ta samu wanda take da shaida a kan shi 999, wanda aƙalla za a kira shi 1,000. Hukumar Hisba ita ma ta ba da nata. Idan za a bibiyi kowace kotu, ita ma za ta kawo nata references ɗin. Haka kuma idan aka bibiyi masu garuruwa, masu unguwanni da kuma dagatai da masu sauran dai masu sarautar gargajiya, su ma za su kawo nasu a ɓangarorinsu. Haka kuma idan aka bi malamai, su ma suna da nasu da za su iya kawowa. Saboda haka mutuwar aure tana ƙara yawaita a kowane lokaci, a kowace rana a cikin jihar Kano. Idan har za a samu mutuwar aure sama da aƙalla 1,000 a hukuma ɗaya, idan aka bibiyi hukumomin da suka zarta aƙalla ƙwara biyar a cikin jihar Kano, wanda kowanne a kullum suna samun ƙorafe-ƙorafen aurarruka da kuma mutuwar auren, aƙalla za a iya samun zawarawa sama da 5,000 a jihar Kano. Domin ya bayyana cewa wani auren ma baya zuwa kotu, baya zuwa hukumar kare haƙƙin bil'adama, baya zuwa hukumar Hisba, baya zuwa wajen malamai, baya zuwa wajen masu sarautar gargajiya, baya zuwa ko'ina, a cikin gida salum alum zai mutu. Kuma masanin harkar zamantakewar ɗan adam ɗin ya bayyana cewa mafi yawancin aurarrakin da ke mutuwa a gida salum alum ko kuma tsakanin iyaye yana da yawa, ya ma fi auren da ke mutuwa a hannun hukuma, masu ruwa da tsaki da kuma masu sarautar gargajiya da malamai. Saboda haka idan aka tattara ire-iren aurarrakin da aka samu a hannun wato hukumomi, malamai, masu sarautar gargajiya da kuma masu ƙungiyoyin kula da harkokin aure a jihar Kano, za a iya samun mutuwar aure aƙalla 2,300 a cikin watanni 9 da suka gabata a cikin wannan shekarar. Haka kuma idan za a bibiyi sauran aurarraki wanda suka kasance su kuma sun mutu ne salum alum ba tare da an je wajen kowace hukuma ko malamai ko masu garuruwa ko kuma wasu masu masarautun gargajiya ba, aƙalla za a iya samun mutuwar aure sama da 2,700. Saboda haka a jimlace ya bayyana cewa za a iya samun mutuwar aure sama da 5,000 a cikin wata 9 a cikin jihar Kano. Saboda haka auren zawarawa ma da za a yi, za a yi iya ƙoƙari ne kawai, ba za a iya kwabarin iya waɗanda aurarrakinsu suka mutu a watanni wato 9 da suka gabata ba, ballantana wanda nasu ya mutu a bara da bara waccan, da kuma wanda nasu yake mutuwa a yanzu, wanda sai an jira ma sun yi idda sannan a sa su a cikin lissafin zawarawa. Saboda haka ya bayyana cewa hatta da auren zawarawa da za a yi, shi kanshi ba shi ne abin da ya kamata a fara yi ba. Kafin a yi wannan, ya kamata a yi wani shiri na rigakafi da zai kawo raguwar mutuwar aurarraki da ake samu a cikin jihar ta Kano, wanda hakan ne zai rage yawaitar zawarawa a cikin jihar. Idan har an tabbatar da an yi motsin da zai rage wato yawaitar samun zawarawa a garin Kano, daga bisani kuma sai a zo a yi wani motsi na atisayen aurar da zawarawan da ke da akwai a ƙasa, wanda gwamnati ba za ta iya aurar da zawarawan da ke da akwai a ƙasa a cikin shekara ɗaya ba.
Sai dai a cikin tenuwa biyu, wato shekara 8, wanda kuma matashin ya bayyana cewa yana da yaƙinin ko da a shekara 8 ɗin Abba Gida Gida ba zai iya ƙarar da yawan zawarawan da suke da akwai a ƙasa a jihar Kano ba, ko da kuwa a kowace shekara zai aurar da zawarawa 2,000. Saboda haka wannan matashi ya bayyana cewa idan za a tattara yawan zawarawan da ke da akwai a cikin jihar Kano a shekaru 10 da suka wuce zuwa yanzu, alƙaluman da za su iya tada hankalin al'ummar arewacin Najeriya kai da ma duniya baki ɗaya. Menene ra'ayinku dangane da alƙaluma da ake samu na ƙaruwar mutuwar aure a jihar Kano? Ku tofa albarkacin bakunanku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.